A cikin wani ƙauye, idan dare ya yi, wasu sirrikan ba sa barci. Wata tsohuwar ƙwarya ce wacce aka sassaƙa ta da asiri ba ta hutawa. Tana tuna komai, har ta kukan da aka yi ran da ta ɗauka. Amma idan ka buɗe ta don sha'awa, farashinta jini ne. Ƙwaryar ba za ta taɓa daina kuka ba. A zamanin da, a wani ƙauye da ke zagaye da itatuwan kuka cike da jar ƙasa, wata kyakkyawar yarinya mai suna Aisha, 'yar shekara 15, tana da kyawawan idanuwa kamar madara, amma zuciyarta cike take da tambayoyi game da duniyar da ke kewaye da ita. Tun tana jaririya mahaifiyarta ta rasu. Ta tashi a hannun kakarta mai suna Inna Zainabu, tsohuwa mai hikima, ta ƙware a iya magungunan gargajiya wadda take da labaran gargajiya masu ban mamaki. Idanuwanta na kallo kamar ba kowa ke ganin abin da take gani ba. Ranar wata Laraba da yamma, iska tana kaɗawa da kuma damshin ruwan sama. Inna ta kira Aisha ta zauna kusa da ita. A hannunta akwai ƙaramin ƙwarya an yi mata zane-zane da wuri da ƙananan fure. Inna ta miƙa mata ta ce, "Wannan na mahaifiyarki ce. Ki riƙe shi a kusa da zuciyarki. Kada ki taɓa buɗewa da daddare, kuma duk abin da kika ji, kada ki jefar da shi." Aisha ta gaɗa kai tana mamaki, "Me yasa, Inna? Ai ƙwarya ce kawai." Inna ta dube ta da idanu cike da hikima. "Saboda ƙwaryar nan tana da abin da zuciyarki ba za ta iya ɗauka ba." Dare ya yi, iska tana kaɗawa tana bubbuga bangon bukkarsu. Wata ta haskaka ko'ina. Aisha ba ta iya bacci ba, tana kwance akan tabarma idonta a buɗe. Ta ɗaura ƙwaryar a kan ƙaramar tebur a zaune. Ƙura mai kama da hazo ta fara taruwa a kanta. Da tsakar dare Aisha ta farka tana jin wani ƙara. Da farko kamar ƙaramin ruri ne, sai ya zama kamar kukan mace, murya ne mai sanyi amma cike da baƙin ciki take kuka. Ta tashi zaune, zuciyarta na bugawa, tana kallon inda ta ajiye ƙwaryar. A nan ne muryar take fitowa. Kukan ba mai ƙarfi ba ne, amma yana ɗauke da wani irin zafi da zai sa idonka su cika da hawaye. Aisha ta rufe kanta da bargo tana maimaitawa cikin rawar murya, "Iska ce kawai, iska ce kawai." Amma a zuciyarta ta san ba iska ba ce. Washegari da safe ta tashi a firgice, idonta kuwa dama ba su ga barci ba. Ta garzaya wajen Inna, wacce take zaune a wani bukka tana niƙar gero. "Inna, ƙwaryar nan ta yi kuka cikin dare. Tana kuka kamar mace mai cike da damuwa da ƙunci." Inna ta kalle ta na ɗan wani lokaci sannan ta ce a hankali, "Na gaya miki, tana tuna wani abu, kuma har yanzu baki shirya jin gaskiyarsa ba." "To Inna, muryar mahaifiyata ce, amma me yasa take kuka?" Inna ta yi shiru ta ci gaba da niƙan geronta a dutse, ta bar Aisha cikin duhun tunani. A kowace rana idan dare ya yi, muryar ƙwaryar tana dawowa. Wani lokaci sai ta zama waƙa mai sanyi, wani lokaci kuma sai ta yi rawar murya kamar tana roƙo. Ƙawayenta sun lura da Aisha ba ta samun barci, yanayin idanuwarta. Suka ce mata, "Ki jefar da ita cikin ruwa kawai ki huta." Gargaɗin Inna na ta mata yawo a cikin zuciya, "Kada ki taɓa jefar da ita."
Kuma Aisha tana jin kamar muryar da ke ciki na kiran sunanta ne kai tsaye. Wata rana ta tafi rafi ɗibo ruwa, ta haɗu da wani tsoho. Ya hango ƙwaryan a ƙugunta ya tsaya cak. "Yarinya, daga ina kika samu wannan?" Ya ce mata. Ta ce, "Na gaje shi ne daga mahaifiyata." Idanunsa suka yi cika da baƙin ciki da kuma tsoro. "Ƙwaryar nan tana da aljani a cikinta. Na taɓa ganin makamancinta wacce ta maƙale, wacce ta mallake ta, ta mutu a ruwa." Aisha ta firgita. "Me yasa?" Ya matso kusa da ita ya ce, "Saboda muryar cikin wannan ƙwaryar ba za ta taɓa hutawa ba har sai ta ja wani cikin duniyarta." Dare Aisha ta kwanta. A wannan daren, kukan ya canza zuwa ihu mai firgitarwa, kamar ana tsinke zuciyar mai yinta. Aisha ta kunna fitila ta ɗauki ƙwaryan a hannunta ta ce, "Idan ke ce mahaifiyata, ki yi magana da ni." Sai kukan ya tsaya, shiru ya cika ɗakin. Daga nan wani murya mai rauni ta fara magana. "Aisha ‘yata, ki taimake ni." Aisha ta share hawayenta ta ce, "Ta yaya?" Muryar ta ce, "Buɗe ni, ki sake ni." Sai ta tuna da maganar Inna, "Kada ki buɗe cikin dare." Amma zuciyarta na so ta ga fuskarta, ko da gaske mahaifiyarta ce. Hannunta na rawa ta fara kwance igiyar da aka ɗaure bakin ƙwaryar. Tana gama kwance zaren, iska mai sanyi ta mamaye ɗakin, fitilar ta mutu. Daga ƙwaryar ta fito inuwa mai tsawo da idanu shuɗi masu haske. Fuskarta mace ce mai hawaye, hannunta ta miƙo zuwa wurin Aisha. "Mama," Aisha ta ce cikin rawar murya. Inuwar ta yi murmushi mai cike da baƙin ciki.
Aljanun ruwa ne suka ɗauke ni, na maƙale, amma yanzu.
Sai muryar ta yi kauri kamar namiji, fuskarta ta canza launi.
Yanzu ke za ki maye gurbina.
Kafin Aisha ta yi ihu, inuwar ta nannaɗe ta kamar ruwa mai sanyi, ta fara janta cikin ƙwarya. Aisha ta yi kokawa amma ƙarfinta ya ƙare. A ƙarshe ta ga Inna ta banko ƙofa tana ambaton kalmomin tsafi. Aisha ta suma. Inuwar ta yi ihu ta koma cikin ƙwaryar. Inna ta rufe bakin da jan zare. Da safe bayan Aisha ta farfaɗo daga doguwar suma, Inna ta ce, "Aisha, muryar da kike ji ta mahaifiyarki ce amma ba ruhinta ba ne. Aljanun kogin sun yi amfani da muryarta ne don su yaudare ki, shi yasa na hana ki buɗewa." Aisha ta yi kuka sosai. "To me za mu yi da shi yanzu?" Inna ta ce, "Za ta sake yin kuka cikin dare, har zuwa ranar da wani mahaukaci ko wawaye za su sake buɗe ta." Cikin dare, Inna da Aisha suka je bayan gari. Aka binne ƙwaryar a ƙasa mai zurfi inda babu wanda zai iya tone ta. Amma wasu lokutan da daddare idan iska ta buso daga gefen daji, mutanen gari suna cewa suna jin muryar mace tana kuka, tana ƙara, tana kiran sunayen da ba wanda ya taɓa fahimta a cikin dare. Idan kun ji daɗin wannan labarin, kar ku manta da yi mana subscribe da like don ƙara mana ƙarfin gwiwan sake kawo muku labarai masu ingantarwa da kuma darasi. Mun gode.
Idan kun ji daɗin wannan labarin, kar ku manta da yi mana subscribe da like don ƙara mana ƙarfin gwiwan sake kawo muku labarai masu ingantarwa da kuma darasi. Mun gode.